ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba da yawa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Usman bin Affan domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma, wanda a yau muna 11 ga wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan uku shekara ta 2025. Idan ba manta ba, a jiya mun tsaya ne ƙarshen aya ta 214, faɗin Allah ta'ala: wa anzir ashiratakal aqrabi. Yau za mu tashi faɗin Allah ta'ala: wa khfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين، فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون، وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم، وتقلبك في الساجدين، إنه هو السميع العليم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa khfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Bayan Allah ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam: wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi ashiratakal aqrabin, yan uwanka mafi kusanci, danginka na ɓangaren uwa da ɓangaren uba da waɗanda kuke tare da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ambata a jiya, ya yi aiki da wannan aya kamar yadda ba wata aya a cikin Alkur'ani wadda ta shafi umarni da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam face sai da yi ta a aikace, domin bin umarnin Allah da kuma koyawa bayan Allah ya za a yi. Sai Allah ya ce: wa fi haka liman ittaba'aka minal mu'minin, ka zama mai sassauci ga waɗanda suka bi ka cikin mu'minai. Fa in asauka, idan mutane suka ki yi maka biyayya, suka saba maka, fa kul, ka ce da su: inni bari'un mimma ta'malun, lalle ni ba ruwana da abin da kuke aikatawa, na barranta, na yi tawaye da abin da kuke saba wa Allah game da shi. Wa tawakkal ala al-aziz rahim, ka dogara ga Allah al-aziz mabuwayi, ar-rahim kuma mai jinkai. Allazi yaraka hina taqum, wanda yake ganin ka hina taqum, lokacin da kake tsayuwa domin sallah. Wa taqallubaka fi sajidin, kuma Allah yana ganin kai kawo da kake tsakanin masu yin sujada. Innahu huwa samiul alim, lalle shine as-sami'u, mai jin dukkanin maganganu da motsin halittunsa, al-alim, masani game da halin da bayinsa suke ciki. Fadin Allah ta'ala cewa fi janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, ka sassauta. Asalin kalmar jana shine fifi, amma dan adam baya da fifi. Amma me yasa aka ce ka sassauta fifiken ka? Ana nufin ka zama mai tausayi, mai jin kai, mai tausayawa, mai ba da kulawa da kariya ga duk wanda zaka iya taimakon shi a rayuwa. Tsuntsu, musamman ma mu buga misali da kaza, idan ana tsananin sanyi za ta buɗe fifikenta ne 'ya'yan su shiga, sai dai sanyin ya shafe ta, amma su ta zame musu kariya. Idan ana ruwan sama, abin da za ta yi kenan. To irin wannan mu'amala ake so ka yi wa iyayenka, haka ake so ka yi wa dukkanin wani ɗan adam da zai iya haɗuwa da kai da shi. Sai dai tausayi da jin kai da girmamawa da za ka yi wa iyaye ya ɗara na kowa. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗa game da iyaye ce: waqfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, ka sassauta musu fiffikenka na nuna ƙasƙanci da tausayawa gare su. Duk matsayin da ka kai, ka rinka ji su iyayenka ne kuma suna sama da kai, ka tausaya musu. To wannan waɗanda suke a matsayin iyaye, to waɗanda ma ba iyaye ba, sai Allah ta'ala ce wa fi janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sassauta fikafikinka ga waɗanda suka yi biyayya gare ka, bi ma'ana musulmai ƴan uwanka, ka zama mai tausayi, mai sauƙin hali, mai tausayi, mai rahama, mai jin kai gare su. Wannan kuma iya haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Allah ta'ala ya faɗa gani da shi, ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu, saboda rahmar Ubangiji ka zama to mai sauƙi, mai sauƙin hali gami da su. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi, da ka zamanto mai kaushi, mai kausa kausan zuciya, babu tausayi tare da kai, lam faddu min hawlika, da sun watsi sun rabu da kai. Wa'fu anhu wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri wa idza azamta fatawakkal ala Allah. Ta'ala ya ce kai musu afuwa, za su ma ba daidai ba. Ba ka zama da mutane ka ce dole ba a saba ma, za ka saba ma wasu, su ma za su saba maka. Yanda aka ce kai haƙuri da su, haka aka ce su ma su yi haƙuri da kai. In zan yi haƙuri da kai, kai ma kai haƙuri da ni, sai a zauna lafiya. To shine Allah ta'ala ya ce wa fi janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama to mai sauƙin hali gami da kowa. To shi yasa ake so a rayuwa ka zama to mai sauƙin hali. Akwai wanda shi kuskuren shine yana da mu'amala mai kyau da na waje, amma dangin shi bai da mu'amala da su. Akwai wanda a waje mai dariya ne, mai mu'amala ne, mai murmushi ne, mai sauƙin hali ne game da mu'amalar shi da kowa, amma in ya zo gida bai da wannan mu'amala. Za ka ji yana cewa in kai sake za ka rena. Ana so ka zamanto mai adalci, ba ce ka zamanto ba doka da oda ba. Duk gidan da ya zamanto kai namiji baka da saitara, baka da control akan shi, to ƴaƴan da za a haifa zai zamanto ɗiyan mace ne, ba ɗiyan namiji ba. Bi ma'ana da wuya samu tarbiyya ta gari, wanda ko musulunci bai ce haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tausayin yara, yana tausayin mata, yana tausayin makwabcin shi, yana tausayin kai hatta da wanda ba musulmi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tausaya mai a mu'amala ta yau da kullum. Wa fi janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Ka zamanto mai sauƙi musamman ga makwabtanka, ka jure wa abin da za su ba da ba daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani musulmi da zai rasu a samu makwabtan shi guda huɗu, huɗu kacal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce makwabta makusanta, daga gida sai gida, daga ƙofar ka sai ƙofar shi, a samu mutum huɗu wanda sun fi kowa in motsi aka yi a gidanka suna ci, waɗanda hatta da shaida game da yaranka za su iya badawa, saboda yaran suna shiga gidan, su ma yaran suna shigowa, sun san kowa. Irin wa'annan guda huɗu su ba da shaida a kanka bayan rasuwarka cewa ba su san komi game da kai ba sai alheri, face sai Allah ya ce abin da kuka sani na amsa, halin shi wanda ba na ƙwarai ba, wanda ba ku sani ba na yafi. A wani hadisi Allah ta'ala ya ce antum shuhada'ullahi al-ard. Wani bawan Allah ne ya rasu, ana wuce aka ce wane ne wanda aka ce gawa ne, jama'a kowa ya ce Allahu akbar, an yi rashi, wani ya tafi, Allah ji kan wani. Kowa yusni alaiha khair, gawar alheri ake faɗa game. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat, ta tabbata. Da marece aka samu ta gawa an wuce da ita, jama'a suka ce wane ne? Aka ce wane ne ya rasu. Ita duniya kenan, su wane an ba a tsammanin za a wani bai shirya ba. Ka san da wuya in ka ji ba a yabo, to galiba suka ne ake. Kaga wancan cewa aka yi an yi rashi, ana su wani an tafi, Allah dai jikan wani, amma wani kan ai sai dai addu'a. Annabi ya ji shi ma ya ce wajabat, ta tabbata. Akwai wani sahabi wanda da safi a gaban shi Annabi ya ce wajabat, da yamma a gaban shi Annabi ya ce wajabat. Ya ce ya Rasulullahi, da zo an wuce da wata gawa an yabe ta, an yi mata addu'a da fatan alheri, kace wajabat. Yanzu an wuce da gawa ne, jama'a suna cewa kowa ya huta, anguwa Irin bala'i ya rabu da mutane. Shi ma kace wajabat. Annabi ce na fari nan da kuka yabe shi, kuka faɗi alheri, kuke mai addu'a, da nace wajabat bi ma'ana wajabat lahu aljanna, aljanna ta tabbata a gare shi. Shi kuma wancan da kuke ta fatan cewa ya tafi, kuna faɗin abin da ba daɗi game shi, da nace wajabat bi ma'ana wajabat lahu nar, wuta ta tabbata a gare shi. Ana so a rayuwa mutum ya zama mai haƙuri, mai tausayi, tun daga yara, kai ba yara ba, har dabbobi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga wani mutum akan doki yana hira da abokin shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sabka, in kun ƙare hira ka hauka tafi. Allah ya halice su ne dan su zama abun hawa, ba dan su zamanto abun hira ba. Dabba fa an yarda ka hau ka yi tafiya, amma abin da shari'a ba ta yarda ba shine ka hau bisan dabba ka tsaya kuna hira da wani. Dan ba godiya ga Allah, in Allah ya ga dama sai mai da kai ne dabba. Yanzu duk wanda zai yi layya ko suna ko na abu, ai dabba ce zai yanka, kuma dan wata ne zai yanka. Ba wa maki ma a garke shi kan ta ragon da na yi suna da shi a garke na aka aike shi. Ana yi ko ba yi? Ashe dan wani ne ka kama ka yanka, ka yanka dan wani dan an ma aihuwa. Yanzu baka tunanin cewa Allah yana da ikon da zai iya mai da kai ne dabba, kai za a yanka da 'ya'yanka, wani ne mutum. Wannan duk abin godiya ne. Allah ya ce wa fi janahaka, ka zamanto mai sauƙin hali, liman ittaba'aka minal mu'minin, ga waɗanda suka bi ka cikin mu'minai. Fa in asauka, idan suka saba maka ba su yi imani ba, fa qul, ka ce, inni bari'un mimma ta'malu, lalle ba ruwana da abin da kuke aikatawa. Wannan bara'a ce daga sabon Allah. Kuna tare da mutane duk yanda ake da su, in aka zo za a yi wani abu da yake sabon Allah ne, in kana da ikon kai magana kai, in baka da ikon kai magana to ishiru, amma ka yi tare da wannan. Ita ce ka'ida. Domin akwai halin da kana ganin abu kaza sabon Allah ne, ba daidai ba ne, zalunci ne, amma ba ka iya magana. In ba ka iya magana to ka ƙi abu a zuciyarka. Inni li amalikum min al, ina kyamar abin da kuke aikatawa. In kana da damar da zaka faɗa, ka faɗa. In babu damar ka faɗa, ƙari zai jawo bau, to sai kai shiru, amma ka kyamaci wanda kuma duk wanda ya fuskar ka zai ga alamar rashin yarda a tare da kai. Amma a'a, kowa haka yake yi, ba hujja ba ce. Ko wannan da yake haka, idan aka rasu kowa kabarin shi daban, naka daban, kar ka yarda. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu iman. Duk wanda ya ga banna daga cikin ku to ya hana da hannun shi zai iya. Inda kake da iko akai kenan. Bi ma'ana ƴaƴanka ne, ƙannunka ne, ɗiyanka ne, ko kai ne babba a ma'aikata ko a wani wuri, abinda inda kana iya hanawa to hana. In ba ka iya hanawa to kai magana. Akwai abin da hanawa za ka yi. Yaro ne ɗanka ko ɗan makwabcinka ko ɗan ƙananka ko wani abu kamar haka, kaga wani ya sha taba ya yadda shi ma ya ɗauka. In ka ɗauke shi ka bige hannun taba ta wanda ka kama kunnen shi ka ce in na ƙara ganin ka sha taba ni. Akwai wanda kuma ba zai yi ba, sai dai ka ce mishi wane me haɗa ka da taba, ba ka da dama ko kunnen ka ja. Akwai inda wata ɓanna in ka ganin ta babba ne na sama da kai, me ya kamata ka kyamaci abin sai kai shiru. Amma daga an ce maka wane me ra'ayi, ka fuskanci da gaske ake neman tambayar ka, sai ka ce to ranka daɗe, ina ganin wani abin da ba mu yi shi ba da zai shi muna iya kaza da kaza kaza da kaza, sai zamanto ya zo mana da sauƙi. Kalmar da zaka faɗa ke, ya zo mana da sauƙi ƙwarai kwa. Dan in ba ku yi bishi ba, in ba ku yi sabon Allah ba, ai zai zo muku da sauƙi in kun tsaya gaban Allah. Abu kaza ya zo mana da sauƙi. To shine a nan Allah ta'ala ya ce fa in asauka, in suka saba ma, fa kul, ka ce inni bari'un mimma ta'malun, na baranta da abin da kuke aikata. Sabon Allah ba abun yi ba ne, ni ba zan yi ba, in ku za ku kuje ku yi. In kaga faɗin ma ba zai yi ba, to ka kyamaci abu a zuciyarka. Allah ya ce wa zalika adhaful iman. Fa in asauka fa qul inni bari'un mimma ta'malun. Sai Allah ya ce wa tawakkal 'alal aziz rahim, ka dogara da al aziz mabuwai, ar-rahim mai jin kai. Wala abu sai Qur'ani. A zahiri sai kaga an gama wasu siffofi guda biyu waɗanda ba wari juna ba ne, amma daga an yi maka sai kaga cewa ashe kowace magana da ya nan ya kamata a kawo ta. Wa tawakkal alal aziz, ka dogara ga mabuwayi, Menene alaƙar dogaro da kuma buwaya? Bi ma'ana in ka dogara da al-aziz mabuwayi shine Allah, to ba wanda ya gagari Allah. In Allah ya tsare ka, ka tsaro. Izzar Allah, buwaya ta Ubangiji, in dai Allah ya baka kariya, to ba wanda ya isa ci nasara kanka. Wa tawakkal al aziz. A wani wurin sai wa Allah kan shi kirari cewa duk wanda zaka dogara da shi, in ma yanzu shi yake cewa ayi ayi, a bari a bari, za a yi, an taɓa yin lokacin da babu shi, kuma za a yi lokacin da babu shi. Amma Allah shine bai sifantu da wannan ba. Lokacin da ba Allah, kuma ba ya lokacin da za a ce babu Allah. Shi yasa yake wa tawakkal alal hayy allazi la yamut. Ka dogara ga rayuwar da baya mutuwa, shine Allah. Amma duk wanda ka dogara da shi wanda ba Allah ba, an yi lokacin da babu shi, kuma za a zo ranar za a yi sakahu ya zama ba kowa, shi ma kuma babu shi. Amma in ka dogara ga Allah ya isa. Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa masa. In dai dogaro ne, ka dogara ga Allah kawai. Duk abin da ka rasa a duniya, farko abin da ya kamata ka ɗauka a kanka cewa zan samu sama da shi, saboda me? Ai Allah ne ya bani, yanzu ma kuma yana iya bani, kuma yana badawa. Me akwai ma Allah ne bashi. Ka rinka gina yaƙinin ka da Allah cewa Allah zai baka abin da ka rasa, kana aunawa da ada ai baka da Allah ya baka, kuma ya san halin da kake ciki. Abin da ake so, tashi ka nema, sai ka dogara ga Allah, sai Allah baka. Amma ka sani ba neman ka zai ba da ba. Dan akwai waɗanda in aje dosiye ne wurin neman aiki, sun riga ka ajewa, aka ɗauke ka ba ɗauke su. In ƙare karatu ne, akwai waɗanda tun kana lise suka ƙare jami'a, suna da shoba shi, ka samu aiki, su ba samu. Idan diplom ne, ba mamaki ba gare ka, ka samu aiki. Akwai wanda yana da master ya ƙare, yana nan zaune ba da aiki. Kai, akwai wanda rubutu sunan shi ma bai iya rubuta ba, amma Allah ta'ala ya bashi, ya gina kamfanin da ya ɗauko ku kuma masu digiri ko kuke aiki da shi. Lissafin Allah ya sha bamban da lissafin mutane. Shi yasa duk wanda ya duba ya ce no, no, sai impossible, a wurin ka ne impossible. A wurin Allah akwai abubuwa da dama waɗanda kai kake ganin su impossible, baya yiwuwa, mustahil. Amma a wurin Allah babu mustahil. Ba abin da ya gagari Allah. Allah da ya kawo mutum mace ta haife shi ko namiji babu. In ma baka ga Annabi Isa ba, ai kaga sama. Yanzu wa'annan da muke ƙarƙashin su, ga gimshikan da suke riƙe da su, gwada mini gimshikin da yake riƙe da sama. Wanda ya riƙe sama ta tsaya da nauyinta, anya baya iya ɗaukar nauyinka da iyalinka? Ya ɗauki nauyin duniya ga baki ɗaya. Wa huwa yut'im wa la yut'am. Shi ke ciyar da kowa, ba mai ciyar da shi. Ya ciyar da kowa, da kai da iyalinka sai ka ɗaukan. Wannan shine mummunan zato ga Allah. Abinda kawai ba a yarda ba shine ka zauna ba ka aiki. Ka tashi ka nemi sana'a ko ya take, komin karancinta, in dai halalci kai. Akwai sahabin da ya fi kowa, yana cikin mutum 10 da suka fi kowa kuɗi a Makka, Abdurrahman Auf. Da ya musulunta aka ƙwace dukiyar, ya yi hijira baya da komi, ya dawo Madina. Kilomita 400 da wani abu tsakanin can inda yake mai kuɗi, ya zo ne ya zama talakan da baya da komi. Da me ya fara? Da dako. Annabi bai bar duniya ba sai da ya zama yana cikin waɗanda suka fi kowa kuɗi a Madina. Domin mai artawa shine Ar-Razzaq, shine a Makka kuma shine a Madina. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya tsoraci Allah, Allah sai ya samu mai fita. Kuma Allah zai arzace ga inda baya tsammani. Kai dai ka dogara ga Allah, ka tashi ka nema. Nema shine naka, arziki na Allah ne. Abinda ba ya ka zauna baka sana'a, ka ce Allah shine mai arzawa, a'a. Annabi ya gaya mana ya ake. Annabi ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Da za ku dogara ga Allah cikakken dogaro yadda ya kamata, da Allah ya arzuta ku kamar yadda yake arzuta tsuntsu. Ya yake arzuta tsuntsu? Taghdu khimasan. Tsuntsu yana sabko cikin shi da kumallo, babu komi, ya je nema, wa taruhu bitanan, in zai dawo kuma ya dawo cikin shi a ciki, shi zai zo ya ciyar da ɗiyan shi da suke zaune a gida. Me ake nuna ba? Sabko wurin nema, tashi ka nema, Allah ya alkawari in dai ka nema sai ya baka. Wa tawakkal ala al-aziz rahim. Wurin nema ka dogara ga Allah. In matsala ta zo ana tsoron wani abu, Allah kawai. Ba mai mutuwa sai lokaci yayi. Ba mai talaucewa sai lokaci yayi. Ba wata rashin lafiya da za ta same ka sai lokaci yayi. In lokacin tafiya yayi, Da rishin lafiya ba rishin lafiya, da hatsarin mota ba hatsarin mota, sai ka ji ana cewa ɗazu aka yi ban kwana da shi, amma ka ji wai an gama sallar subahi babu shi. Haka ne, lokaci ne kawai, ba abin da zai samu bawa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa inna Allaha kataba maqadira kulli shay qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50,000 sana wa kana arshuhu 'ala al-ma. Allah ya rubuta duk abin da zai faru tun daga farkon duniya har ya zuwa ƙarshen ta. A yaushe? Kafin Allah ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Waye na kusa da kai za a zaune? Ba wannan ba ne mai jariga, wannan mai bula da kai kuke zaune, ba kai kace zo ya zauna ba, wancan ma ba shi ya ce zauna ba, kai ba kai aka ce ka zo ka tsaya ba. Allah ne ya kaddari cewa rana kaza, Talata 13 ga watan Ramadan, za ka zo lokaci kaza ka zauna, wani zai zo da kaya kaza ya zauna, wancan shi ma ya zo. Kafin Allah ya sama da ƙasa da shekara 50,000 aka kaddara. Ka Allah ya kaddara. Nawa za ka ji ana cewa wani ya jima yana nema, sai ƙarshen rayuwar shi Allah ta'ala ya kaddare ya kuɗi. Haka ne. Dama Allah ya kaddare sai ya kai shekara kaza sai. Wani dubara gare shi, ai tun muna ƙanana dama yake ta nema. A'a, akwai wanda tun kafin a haihu yake nema bai samu. Ka'ida ce ta Ubangiji. Wa tawakkal alal aziz rahim. Kai dai ka dogara ga Allah. Daga ci riki addu'a, yana daga cikin dogaro ga Allah. Addu'a, duk abin da zaka yi, ko da kana ganin kafi ƙarfin abu, yi addu'a kuma ka faɗi insha Allah. Duk abin da zaka yi, ka yi addu'a kuma ka faɗi insha Allah. Abu kaza, a wannan yau irin shi nawa ne? Haka ne, Allah ne baka iko kai irin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in zaka fita daga gidanka, ai baka san me zaka gamu da shi ba, me zai same ka, me zaka samu, baka sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai addu'a, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Kaga wannan kadai, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce ba wanda zai faɗi wannan lokacin da zai fita daga gidan shi face Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an ce mishi kufita wa wuqita wa hudita. Kufita, an isan maka, in makiya ne a waje Allah ya ishe ka. Wa wuqita, an baka kariya. Wa hudita, an shirye da kai. Wannan abu guda uku Allah ne zai mashi. Wane ne ya isa ya taba wanda Allah ya kare? Wannan shine ka fita daga gida, ka ɗauki mataki kariya gidanka, amma lokacin da zaka rufe, kwado ne zaka sa, menene zaka yi? Ka ce bismillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ka shiga gida, in zaka rufe ka ce bismillah, shedanu ba sa buɗe gidan da aka yi bismillah wurin shi. In ka shigo gidanka, Annabi ya ce duk lokacin da zaka shiga gida da dare, shedanu za su zo ƙofa gidanka, kana cewa bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala allahi rabbina tawakkalna. Kana faɗin haka, sai shaidanu da suka riko ka sai su ce to wannan gidan ko mun shiga dai amma ba zai kwantu ba, ba zai kwantu ba. Za su shiga tare da kai amma ba samu wurin kwana ba. Kana kawo abincinka kace bismillah, za su ce to abincin dare ma ba ku samu a gidan nan. Sai su juya sai su fita. Daga ka sun huta, ka jawo ɗakinka ko ƙyauren gidanka, ka ce bismillah, lokacin da za ka rufe ka sa kile ko wani abu, kana yin bismillah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi dan yayi kaɗan ko aljani ya ja ya buɗo ko kuma ya hauro ma gidanka, wallahi ba zai. Kariya daga wa? Daga Allah. Ka dogara ga Allah, ka ɗauki duk matakin da za ka ɗauka, amma ka sani cewa akwai wanda ya fi ka ɗaukar mataki, amma duk wanda ka dogara ga Allah, ba wanda ya fi Allah. Wannan shi ne gaskiyar magana. Wa tawakkal alal aziz rahim, ka dogara ga Allah al aziz mabuwayi, ar-rahim mai jin kai. Dogaro da Allah zai saka duk lokacin da mutane suke cikin wani tsoro ko ɗarɗar, in abun ya faru zaka ji wani abu, amma sai ka tana cewa qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya kaddara zai same mu. Huwa maulana, shine Ubangijinmu. Ga Allah muka dogara. In ka dogara ga Allah an wuce. Ka ɗauki duk matakin da zaka ɗauka, amma ka dogara ga Allah. Ai daidai yake da duk abin da zaka yi ka ce insha Allah, ko da kana ga kafi ƙarfin abu. Annabi wahayi ake masa, in yayi addu'a, makaho ma Annabi ya taɓa yin addu'a, ya shafi idon kai tsaye warki, ya rinka gani. Ai wannan ya fi komai wahala a iya ganin mutane, amma bai gagari Annabi da ya daga hannu ya roki Allah, domin Allah ta'ala innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Amma sai gashi an tambaye Annabi ina rai yake a jikin ɗan adam. Annabi ya ce ku zo zan ba ku labarin, zan gaya muku gobe. Ya manta. Gobe ba yi wahayi, ina rai yake? Jibi haka. Na uku ana zuwa sai Yahuda nan suka yi murmushi, suka ce ka rinka gaya mana mu zo gobe gobe gobe, mu babu ka ce baka sani ba kawai ba. Annabi ya ce ban sani ba, amma Allah zai gaya ku zo gobe insha Allah. Sai Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Wa tawakkal 'ala al-aziz rahim, ka dogara ga Allah al-aziz mabwayi ar-rahim mai jin kai, allazi yaraka hina taqum, wanda yake ganin ka lokacin da kake tsayuwa domin sallah. Idan ka tashi ka tsaya zaka bauta wa Allah, Allah yana ganin ka. Idan ka tashi ka tsaya zaka saba wa Allah, Allah yana ganin ka. Shine allazi yaraka hina taqum. Wa taqallubaka fi sajidin, da kuma kai kawo da kake cikin masu sujada. Me yasa aka kawo sujada? Domin ita ce ibada mafi kima a cikin sallah. Halin da bawa ya fi kusa da Ubangiji shine lokacin da ya shiga sujada. Domin ka kai goshinka ƙasa, ka ce ya Allah ba ƙarfi ba dubara, ni ba kowa ba ne, Allah kai ne kowa. Shine sujada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa idan ya zo da niyyar sallah yayi kabbara Allahu akbar, za a ɗauko zurban shi a dora a bayan shi. Lokacin da yayi Fatiha yayi sura yana yi ruku'i, abin da yake baya zai rinka zuba, yana zuba na zunubi, yana zuba har sai lokacin da ya dago. In ya kai sujada haka shi ma zunuban za su rinka zuba. Shi yasa aka fi so idan kana sallah kai ɗaya ka tsawaita ruku'i, ka tsawaita sujada, amma idan kana sallah tare da mutane ka yi tsaka tsakiya. Ina ba zan fahimta. Da wani zai ji wannan falala ya ce a na juya na ga wani titiri a masallacin mu yana ɗauke da zunubai da yawa, bari mu tsawaita sujada ko su a'a, wannan tsakanin shi da Ubangiji kenan. Idan kana sallah kai ɗaya, allazi yaraka hina taqum, bawa ana so ya mu'amalanci Allah akan cewa kowane hali yake ciki Allah yana gani shi. Lukman da ya rinka ba dan shi wasiya mai ce ya bunayya ya kai dana, innaha in taku misqala habatin min khardali fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi saytami ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Ya kai dana ka sani duk inda ka samu kanka, idan ka aikata sabo ko kai wa Allah da'a, a sararin samaniya ne ko a ƙasa, a cikin wani kogon dutse ne ko a cikin wani rami, ka sani dai za a zo gobe kiyama ya ati biha Allah, Allah zai zo da wannan aiki. Inna Allah latifun khabir. Allah ta'ala masani sannan kuma khabirun mai ba da labari ya gami da abin da bayi suka aikata. Shine allazi yaraka hina taqum. Duk halin da kake ciki ka san cewa Allah yana ganin ka. Allah jikan Imam al-Qahtani ya ce wa idza khalawta bi ribatin fi zulmatin wan nafsu da'iyatun ila al-isyani fastahi min nazari ilahi wa qul laha inna alladhi khalaqa zalama. Yace idan kake banta a cikin duhu bi ribatin da wani abu wanda kai ka san ba daidai ba ne, ba mai ganin ka. Wa idza khalawta bi ribatin fi zulmati wan nafsu da'iyatun ila al-isyani, ranka yana kiranka kai mana ai ba mai ganin ka, waye san ka, waye gani, kai kadai ne. Wan nafsu da'iyatun ila al-isyani, ya ce fastahi min nazari ilahi, ka ji kunyar ganin Allah da yake maka. Wa kullu aka gaya wa ranka cewa innal ladhi khalaqa zalama, wanda ya halicci duhun da ya lulluɓe ni ba mai gani na, ya rani ai shi yana gani na. In bayin shi ba su gani ba, shi da ya halicci duhu yana gani na. To idan adam zai wa Allah irin wannan mu'amala, to wallahi Allah bai ya kunya tashi a nan duniya ba ta gobe kiyama. Shi yasa wani ya zo ya ce ya Rasulullahi ausi Ibnu wasiya, Annabi ya ce ittaqillah haisu ma kunt, ka tsoraci Allah a duk halin da kake ciki. A cikin jama'a ka tsoraci Allah, in kai ɗaya ne a ciki ka tsoraci Allah, a halin wadata ka tsoraci Allah, a halin talauci ka tsoraci Allah, a halin ƙarfi ka tsoraci Allah, kaka zalunci bayan Allah, a halin da kake da rauni ka tsoraci Allah. Ittaqillah haisu ma kunt, ka tsoraci Allah a duk halin da kake ciki, a duk inda kake. To shi kuma Allah ya alƙawari duk matsalar da ka shiga wallahi sai ya hudda ka. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, sai Allah ya samu mafita, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, kuma Allah ya arzuta inda baya tsammani. To shi Allah ta'ala ya ce allazi yaraka hina taqum, Allah da yake ganin ka a lokacin da kake tashi cikin dare domin ka bauta mishi ko domin ka sabo. Wa taqallubaka fi sajidin, Allah yana ganin kai kawanka da kake cikin masu jira. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana yana cikin sallah sai ya ce masahabbai bayan an gama sallah, ya ce ina sallah Allah ya nuna mun wasu daga cikin ku suna daga kan suna kallon sama. Annabi ya ce ku bari haka. Suka ce ya Rasulullah ya kai kaga muna cikin sallah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana nuna mun in ga bayana kamar yadda nake ganin gabana. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ba wani wanda zai fito ta ga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi ya gaci. Allah yana sawa yanda yake ganin gaban shi, haka Allah ta'ala yake nuna mashi bayan shi. Kuma in yana barci, da ni da kai ne, idon mu yana yin barci, zuciya tana yin barci, amma ban da Annabi. Tanamu ainuhu wa la yanamu qalbu. Shi idanun ne suke barci, amma zuciya ba ta barci. Domin annabawa ana yi musu wahayi a cikin barci. To idan zuciyar za ta yi barci, zai zama to kenan an iske shi yana cikin gafara. To zuciyar ba ta barci, sai a yi mai wahayi cikin barci, daga ya tashi ya gaya mutane ga abin da na gani. Haka Annabi Ibrahim, dan shi aka nuna mai abi, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za. Bismillah. Innahu huwa samiul alim. Allah shine as-sami'u mai ji, al-alim ko masani. Ba wani abu da bawa zai faɗa ko ya aikata face Allah ya ji shi kuma ya gan shi.
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Sura ta zo ƙarshe ko? Allah ta'ala ya ce hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, shin bazan ba ku labari ba su wane ne shedanu suke sauka wurin su? Tanazzalu ala kulli afakin athim. Kamar mutane sun ce ya Allah a gaya mana su waye. Allah ce shedanu suna sauka ne ala kulli afakin, akan dukkanin wani makareci, athim mai yawan sabo, bi ma'ana bokaye da yan duba su ne shedanu suke sauka wurin su. Yulquna sama'a, su shedanu suna jefo abin da suka sata na jin magana ta mala'iku zuwa ga bokaye. Wa aktharuhum kadhibun, su shedanu da bokaye mafi yawancin su makareta ne, inji Allah. Wa shu'ara'u, mawaqa, yattabi'uhumul ghawun, su ne batattu suke bi. Alamtar, Allah ya ce baka ga cewa annahu, su mawaka, fi kulli wadin yahimu, suna kutsawa cikin kowane kwari, bi ma'ana kowane zance zaka ji mawaka sun iya yin magana akai. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, suna aikata abin da ba suna faɗin abin da ba su aikatawa. Illa allazina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki na gari, wa zakarullaha kathiran, suka ambaci Allah ambato mai yawa, wantasaru min ba'di ma zulimu, suka yi ramuwa a lokacin da bayan an zalunce su. Wa sayalamu allazina zalamu, Allah ya ce da sannu azzalimai za su san cewa ayya munqalibun yanqalibun, wane makoma za su koma zuwa gare ta, ina ne makomarsu. Allah ya ce da ƙarshe azzalimai za su gane ina ne makomarsu. Fadin Allah ta'ala hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, wannan aya Allah ya mayar da martani ne ga mutanen da suke cewa ai shedanu ne suka sauka suke zo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wahayi. Allah ta'ala ya kore a wani wuri. Allah ya ce wa ma tanazzalat bihi shayatin, sai ce wa ma yanbaghi lahu, sai ce wa ma yastati'una, ba sa iya. Ba shedanu suka sauka da alqur'ani, bai dace a ce shedan zai zo da magana Allah ba, kai ba sa ma iyawa ko da suna so su. To shine Allah ta'ala ya ce lalle shedanu suna sauka, amma bari in ga muku su wane ne shedanu suke sauka a kansu. Hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, shin ba zan sanar da ku su waye shedanu suke ma hidima suke sauka wurin su ba? Tanazzalu ala kulli afakin athim, shedanu suna sauka ne akan dukkanin wani makarici, athim mai yawan sabo. Me ake nufi da wannan? Bokaye da masu duba. Shedanu suke musu aiki, sai a sace motar wani, sai a zo a ce mishi an sace mota kaza da kaza, sai ce ku je ku zo in an jima. Idan aka zo sai ce ku je wuri kaza tana can ku ɗauko, kowa ne ne doka, sai a je sai a ɗauko, sai mutane su ce yana gani.
Ba abin da yake gani, shedanu ne suke ganowa su zo su gaya mishi. To ai wannan.